Ummul qur'ani, summa qara'a bima shi'ita, sannan ka karanta abin da kaga dama. To lalle ana nuna mana nan wajen can da ya ce bima shi'ita sai ya zama sura ba rukuni ba ne, sunna ne. Amma karatun Fatiha a cikin sallah ta farilla ko ta nafila rukuni ne. A dan haka ma Ibn Hibban sai ya tarjama babu fardil musalli qira'ata fatihatil kitabi fi kulli rak'atin. Kaji fiqhun da Ibn Hibban ya fitar kenan ta wannan ruwaya cewa babu mai sallah farilla ne ya karanta Fatiha a kowace raka'a. A kowace raka'a karanta Fatiha rukuni ne, farilla ne. Wa illa, annabi ya ce idan ainihin ba haka ba, ai in lam yakun ma aka qur'anun, idan baka da hadda qur'ani, baka da hadda Fatiha ake rufi a nan. Fahamidillaha wa kabbiruhu wa halliluhu, ai qul, sai ka faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Fihi, a wannan hadisi mun fahimci anna man ajaza an qira'atul qur'ani, wanda ya karanta, wanda ya gaza gabarin karatun Fatiha, yujzihi hadha zikru, wannan zikiri ya wadatar da shi. Misali, kaddara yau mutum ya musulunta, ko kuma a'a, a musulmin ne amma ya kasa karanta Fatiha, ba zai iya ba, to me ya kamata ya yi? Ya wadata masa in ya tada kabbara harama ya ce Allahu akbar, sai ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ya ƙara kabbara, sai ya ruku'u, shikenan sallah kuma garwa ta yi. An gane? Amma da sharadi in mutum bai iya Fatiha ba. In mutum ya iya Fatiha sai ya ƙyale ta, sai ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu, ba shi da sallah. Dan Allah kuna ganewa? Anan ne za ku iya gano muhimmancin wannan zikiri. An gane? Daman annabi ya ce min alqur'ani, shi kansa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yana daga cikin alqur'ani. Zikiri ne muhimmi da ya kamata mutum ya lazamci yinsa bayan yana yin karatun qur'anin ma. Allah ya hore ma karatun qur'anin, to ka lazamci yin zikirin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A wannan ruwaya gashi Imam Tirmidhi a cikin hadisin musi'u salatihi an gaya mana kalmar faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yana wadatarwa ga wanda bai iya, an gane, karatun Fatiha ba. Sun marka, sai annabi ya ce sai kai ruku'u. Fihi wujubur ruku'i, kaji ashe nan ma ruku'i wajibi ne, shi ma rukuni ne. Fatma'inna hala kaunika raki'an, sannan ka samu nutsuwa a halin da kake ruku'un. Fihi, idan mun shine sababin hadisin ma. Fihi, a wannan hadisi kenan, wujubu tumaninati, akwai wajibcin tumanina fir ruku'i, a ruku'u. Dan shine abin da ma musi'u salatihi ya gaza, wato dumanina ce baya yi a waɗannan rukunai. Yasa annabi yake cewa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Shine abin da dan uwansa yake cewa fa akhaffa salatahu, sai ya salla sassauka. Shine sallar da bai cika mata rukunai ba, rukunan ba a cika su ba, ba a samu dumanina ba. Sai yasa yake cewa ai ma'ana fa salla salatan khafifatan, sai ya salla sassauƙar sallah, ita ce ta garajen nan wacce ba a cika ruku'u, ba a cika sujjadu. Shine sababin da annabi yake cewa koma ma kai sallah. Mafi yawan malaman hadisi suna kawo wannan hadisin ne a babu wujubu tumanina, babin tumanina a sallah wajiba ce, don haka a kula. An gane ko? Idan kai ruku'u to ka samu tumanina a ruku'u, ba kana yi ba ka dago. Lalle he gaɓarka ta samu ainihin wato komawa a duk inda take. Yayin da ka dago daga ruku'u ma sai ka samu wannan nutsuwar, yayin da ka tafi sujjada ma sai ka samu wannan nutsuwar, sannan sallah take yiwuwa. Malam ya ce wa fi riwayatin lin Nisa'i, a wata riwaya ta Imamun Nasa'i, summa yukabbiru, sai annabi ya ce sai mutum ya kabbara, wayar raka'u. Mana bayan an gaya ma kana tsaye kayi karatun Fatiha, an gane, kayi karatun sura, sai kai kabbara. Ashe kabbara ma wato ita kanta rukuni ce. Kabbarar intiqalatu shine abin da Imamu Ahmad ya faɗa, ya ce kabarbarin ciruwa daga wannan rukuni zuwa wannan rukuni ita kanta wajiba ce, idan baka yi ba baka da sallah. An gane da kyau ko? Yayin da zaka tafi ruku'u ya ce Allahu akbar, gashi a ruwa Imam Nasa'i, summa yukabbiru, sannan sai ya kabbara, wa yarka'u, sai ya ruku'u, hatta tadma'inna mafasiluhu, har gaban kowane mutum mai sallah sai ya samu nutsuwa yayin da kai ruku'un. Wa tastarhi, ka saki gabanka sosai. An gane? Ba kana yin ruku'un ka dago ba, shine ma'anar wa tastarhi. In kai ruku'un to ka bararraje sosai, Kowace gaba ta kamu, ta samu nutsuwa sosai, sannan ka dago. Kana yin ruku'u sai ka dago, baka da sallah. Ina fatan ana gane. A ringa shine ma'anar a ruwayan nan ta Imamun Nasa'i, wa tastarhi, ka samu nutsuwa sosai. Fihi, a wannan wato gaba, lam yamurhu bil azkari, ya ce a nan ba mu ji annabi ya umarce shi da zikirai ba, allati tuqalu fi ruku'i, waɗanda ake fada a ruku'u. Walau kanat min wajibati salati, ashe azkarin nan da wajibai ne daga cikin wajiban sallah, lama sakata anha, da annabi bai yi shiru ba, fi waqtil bayani, a lokacin da annabi yake bayani. Ai a nan sai wasu malamai suka ce irin azkarin da ake a ruku'u, irin azkarin da ake a sujjadu ba wajibai ba ne, wannan sunnoni ne. Da wannan hadisin suka kafa hujja cewa da rukuni ne ko da wajibi ne, da annabi ya ce sannan sai ka faɗi kaza a wannan guri, ko bai faɗa ba, ya ce amma takabirun ruku'i, amma yanzu ba mu gani ba kabarbarin nan na ruku'u, faqad zakarahu, ko ba haka ba ne? Ba ya ce a wannan ruwaya ta Imamun Nasa'i, idan ruwaya Imamu Tirmidhi, ba na ce muku tattaro ruwayoyin ake yi ba sannan sai ka fahimci hadisin. To a ruwayar Imamun Nasa'i annabi ya ce summa tukabbiru, ko? To ashe kabarbarin nan shi ma ya zama me? Ya zama rukuni ko ya zama wajibi. Amma a nan wajen faqad zakarahu, ko kaga annabi ya ambace shi, mi fa huwa min wajibati salati. Dan haka kun ga kabarbari yana daga wajiban sallah ala rajihi, a bisa magana da tafi kowace rinjaye. Dan haka kabarbarin intiqali yayin da za ta fi ruku'u, an gane, yayin da za ta fi sujjada, yayin da za ta dago daga sujjada, duk ba akwai kabarbari ba, duk annabi ya faɗa a cikin hadisin musi'u salatihi. Dan haka ya jama'a ku ringa kulawa, kabarbarin nan su ma menene? Wajibai ne. Amma a zakarin da ake a ruku'u, a zakarin da ake a sujjada, ba ambace su a cikin hadisin musi'u salatihi ba. Sai malamai suka ce to duk wannan sai a sa su a sunnoni. Sun mata dil, sai annabi ya ce sannan sai ka miƙe, ma'ana sai ka ɗago daga ruku'u, hala kaunika, halin kasancewarka, qa'iman, kana mai tsayawa. Ana ɗagowa daga ruku'u, to ɗagowa daga ruku'u menene? Shi ma rukuni ne. Ba kana ruku'u ba kawai sai ka danna kamar yadda yara suke, ka ce zaka tafi sujada, babu sallah. In kuma ka ɗago daga ruku'un qa'iman, shi ma sai ka tsaya kyam. In baka tsaya ba, kana ɗagowa sai ka tafi sujada, baka da sallah. Wa fi riwayati Ahmad, a riwayar Imam Ahmad, annabi cewa fa aqimu sulbaka, ka tsaida tsatsanka, ai ka tsaida bayanka yayin da ka dago daga ruku'u, hatta tarji al-izamu ila mafasilha, har sai kasusuwan jikinka sun koma inda suke. Kana dagowa daga ruku'u, idan gaɓoɓinka ba su koma inda suke ba, baka da sallah. Hatta tarji al-izamu, har sai duk gaɓoɓinka sun koma inda kake. An gane, yayin da ka dago daga ruku'u sai ka tsaya kyam. An gane, wannan tsayuwa ita ma sai an samu ɗumanina, ina fata an gane. Sannan me? Sannan sallah ta tabbata. Ina daga cikin abin da annabi ya yi nazari ya ga wannan bawan Allah baya cikawa, yana ɗagowa daga ruku'u yake tafiya sujjada ne, yasa yake cewa irji fa salli. Yasa na ga muku duk malamai suka ce ɗumanina ita ce ake koyarwa, ko ita ce muhimmin abin da ake koyarwa a hadisin musai'u salatihi. Malai yake cewa fi riwayatil Nasa'i, a cikin ruwayar Nasa'i, sun ma ya ƙulu, sai annabi ya ce, sai mutum mai sallah ya ce sami Allahu liman hamidahu. Ma'ana yayin da zaka dago daga ruku'u sai ka dago kana mai cewa sami Allahu liman hamidahu, summa yastawi qa'iman, irin wannan ruwaya ta Imam Ahmad. Sannan sai kuma ka daidaita a tsaye kyam. Yastawi ɗin nan dumani na ake nufi. Hatta yuqima sulbahu, har sai bayan ka ya tsaya ya miƙe sosai, sannan zaka karya kai tafi sujjada. Amma bayan ka bai miƙe ba, baka daidaitu ba, baka tsaya kyan ba, in ka tafi sujjada baka da sallah. Dan Allah kuna ganewa? Shine duk a wannan ruwayoyi ake ƙara yin bayani. Fihi, ya ce kun ga a wannan hadisi kenan mun fahimci wujubul itidali, wajibi ne a samu daidaito fil qiyami min ruku'i idan an dago daga ruku'u. Idan mutum ya dago daga ruku'u bai samu tsayi wannan kyan ba, in ya tafi sujada ba shi da sallah, dan wajibi ne. Wa qawli sami Allahu liman hamidahu, a wannan hadisi mun fahimci faɗin sami Allahu liman hamida yayin da za a dago daga ruku'u shi ma menene malam? Shi ma wajibi ne. Idan baka yi ba malam, sallaka ta tawaya, ko a ce baka da sallah.
Sami Allahu liman hamida, yayin da ake dagowa ne daga ruku'u, yayin da ka tsaya kyam, sai ka ce kuma me? Rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Ina fata an gane, ko rabbana lakal hamdu mil as-samawati, an gane ko, wa mil al-ardi, mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla ath-thana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Kaga in kai wannan zikirin ai ka samu nutsuwa. Dan Allah haka annabi yake yi. Ina fata an gane. Kaga yayin da ka kai wannan zikirin a nitse ba da gaggawa ba, to wannan nutsuwar in Allah yadda ana sa ran an same ta. Sai kuma ka ce Allahu akbar, sai ka tafi sujjada. Ga ta nan, sun masjud, sai annabi ya ce sai kai sujjada. Fihi, anan ma kenan wujubu sujudi fi salati ko, tunda annabi ya ce sun masjud sai kai sujjada. Anan ma an nuna mana wajabcin sujjada a sallah. Fa atadil sajidan, sai annabi ya ce ka daidaita, shi ma ka samu nutsuwa a cikin sujjadar. Wa fi riwayatin Nasa'i, a riwayar Imamun Nasa'i, summa yukabbiru, kun ji ba? To anan ma sai kai kabbara. Summa yukabbiru, sai ya kabbara, wa yasjudu, ya sujjada, hatta yumakkina wajhahu, har sai ya dasa fuskarsa a me? A ƙasa, hatta ta ɗuma inna mafasilu wa tastarhi. Yayin da kai sujjada sai duk gabanka sun samu nutsuwa, sai ka bararraje su, shine wa tastarhi, sai ka saki gabanka. Ba kana yin sujjada ka dago ba, kana yin sujjada ka dago shi ma baka da sallah. Shine abinda annabi ya lura ga musi'u salatihi yanzu yake koya mar. An gane, da yayi har su uku yana caje ka sake sallah, baya samun nutsuwa a waɗannan rukunan da muke ta bayani. Sujjada ne, an gane ko, ruku'u ne, sujjada ne, dagowa daga ruku'u ne, dago baya yi, haka yake ta bubbugawa. Ne ce irji fa salli fa salli fa innaka lam tusalli. Wa fihi, kun ga anan ma kenan wujubu dumanina, kun ji ko, akwai wajabcin dumanina, nutsuwa kenan, fi sujudin, a sujada. Wa kaza takbiru ala rajihi, haka na kabarbarin can da muke ta magana a bisa mafi rinjayen magana cewa lallai kabarbari yayin da za a yi intikali, su muke ce musu takbiratul intikali. Jama'a, an gane da kyau ko? Takbiratul intiqali, kabarbarin ciruwa daga wannan rukuni zuwa wannan rukuni, su ma wajibai ne a cikin sallah. In baka yi ba sallar ka ta tawaya, rubuta ma zunubi za yi. Sai annabi ya ce sun majalis, sannan sai ka zauna. Yanzu ba an yi sujjada ba, to ba sai ka zauna ba, ma'ana sai ka ɗago. Bayan ka ɗago daga sujjadar ma, annabi ya ce sai ka zauna. Fatama inna jalisan, ka nutsu a mai zaman. Kana ɗagowa daga sujjada ba a tafiya, sai duk gabanka sun koma inda suke, he ka zauna. Wannan zaman shi ma menene? Wajibi ne ko rukuni ne? Sun majalis, baka ga umarni ba ne? In ka ɗago daga sujjada sai ka zauna. Hatta taɗma inna ko faɗma inna jalisan, ka samu nutsuwa a wannan zaman. Wa fi riwayatin Nasa'i, a wata riwaya ta Imamun Nasa'i, wa yukabbiru, kun ji ko? Isa na ce muku tattaro ruwayoyin ake. Idan da zamu dogara da ruwayar Imamu Tirmidhi sai mu ce kabarbari ba wajibai bane. Dan Allah ku ringa ganewa. Isa na ce muku zamu karanta sharhin kuma mu bi shauran ruwayoyin dan mu ƙara fahimtar hadisin. An gane? In kai jam'u ruwayati, an gane, ayimma guda 12 da suka rawaito wannan hadisin, to waɗannan ayimma ɗin su zaka bi ruwayoyin su ka tattare. Shine a juzu'u da nazo muku da shi. An gane? Eh, ran da muka dawo karatun nan nazo da juzu'u hadisu musi'u salatihi da aka samu wani bawan Allah Umar Bazmul, an gane, ya tattare mana ruwayoyin da nace yana da kyau kai photocopy ka karance sai ka fahimta hadisin. To abin da yasa nace ba za mu karanta shi ba, saboda anan babban malamin nan Ashawri Subi yayi mana wannan tattara, shine inda yake cewa fi ruwayatin ko, sai nace to anan din makaranta. Kun ga ruwaya Imamun Nasa'i tana nuna mana kabarbari don kowace summa wa yukabbiru, kun ji ko, yayi kabbara, fa yarfa'u, ya dago daga sujjada. An gane? Yasa wasu malaman suke ganin kabbaran nan yayin da za ka dago daga sujjada za ka yi kabbara, ba sai ka zama za ka yi kabbara ba. Kuma da za ga sai sun zauna ya ce Allahu akbar. Wa yukabbiru fa yarfa'u, me aka fara gabatarwa? Kabbara. Sai ya ce Allahu akbar, sai ya dago. To fayar fa'u kenan, kaga a jera ake yi, sai ya dago hatta yastawiya qa'idan. Idan ya dago din kuma, to fa sai ya samu nutsuwa yana mai zama din, ala maq'adatihi, akan duwawunsa.
Wa yuqimu sulba. Dan Allah ku ji wannan, ba fayyatau ba ne, ba ta ƙara fayyace mana yadda a nan Imamu Tirmidhi kawai cewa i sun majalis fadima inna jalisan. Ita kuma wannan ta nuna mana sai ka ɗago ka zauna akan duwawunka, ka kuma samu daidaituwar duk gabanka. Ai ma'ana kenan shi kansa wannan zaman malam rukuni ne, wajibi ne. Idan an ɗago sai an samu nutsuwa a zaman. Idan kana ɗagowa daga sujjada sai kuma ka koma kamar yadda yara suke yi, baka da sallah. Fada ka an ka ɗago din sai ka zauna, zaman sai ka yi zaman dirshan, shine ma'ana. Ka gane zaman dirshan ɗin nan, duk gabanka su koma inda suke, ka zauna sosai, sannan ne sai ka ƙara tafiya kuma mai sujjada ta biyu. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, a wata riwaya ta Abi Dawuda, mai annabi ya ce summa yasjudu, sannan sai ya sujjada, hatta tadma inda mafasilu, har sai gaban mai sallah din sun samu nutsuwa a cikin sujjadar. Summa yaqulu, sannan sai ya ce Allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu. Ku ringa gane karatun nan, kabbaran nan sai an fara yin ta sannan ake dagowa. Dan ga ruwayar yasa na ce muku tattare ruwayoyi shi yake sa fahimci karatu. Me ya ce? Summa yaqulu, sannan sai ya ce Allahu akbar wa yarfa'u ra'sahu, sannan ya dago kansa hatta yastawiya qa'idan. Yanzu ne sai ya zauna sannan zai ce ma Allahu akbar din. Kaga wannan ruwaya tana nuna ba haka ba ne, ku ringa ganewa ko. Me ya ce? Summa yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Wai yana cikin sujjada fa, yayin da zai dago daga zai ya ce Allahu akbar, summa me wayarfa'u ra'sa. Kaga sai an yi kabbara sannan za a dago kai daga fa sujjada nan ake nufi, hatta yastawiya qa'idan. In ya kuma dago din ya zauna din, to fa sai yayi istiwa'i. Ma na istiwa'i ana nutsuwa, sai ya samu dumani na sosai a cikin wannan zaman. Summa yaqulu, ruwaya Abu Dauda, sai ya ƙara cewa Allahu akbar. Kaga a zaunan zaka ce Allahu akbar, ka ƙara daga hannun ka, daga hannun nan sunna ne, dan nan baka ji an ambace shi ba. An gane ko? Allahu akbar, sannan summa me? Summa yasjudu. Ba ku ga an ce summa yaqulu Allahu akbar summa yasjudu? Ku ringa ganewa. Ita kuma summa tana zuwa littarahi, tana nuna ma'anar jinkiri, sai an fara cewa Allahu akbar, dan Allah a lura, sannan sai a yi me? Summa yasjudu, sannan ya sujada. Yanzu akwai masu cewa Allahu akbar, su tafi suna Allahu akbar, sannan ya sujada. Wannan ruwaya baka ta nuna ba. Sai ka fara cewa Allahu akbar sannan sai ka tafi sujada. Summa yaqulu Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar, summa yasjudu. Ko ba ku ji ba? Ko ku gane ba? Sannan sai ya sujjada hatta ta ɗuma inda mafasilu. Sujjada ta biyu ake nufi. Idan kai sujjada ta biyu, to kada ka ɗago daga sujjada sai gabanka sun nutsu. Ita ma ana buƙatar ɗumanina. Wannan ɗumanina ita annabi ya yi nazari sosai, an gane, ya gaba ya cikawa, sannan ya ainihin wato shine ya nusatar da shi. Sun mai yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya ƙara ɗago kansa. Yanzu nan sujjada ta biyu kenan, an gama ta ko? An gane? Sai ya ƙara ɗago kansa, fa yukabbiru, kun ji ko? Sannan sai ya kabbara. To a nan ne yana ɗago kansa ɗin sai ya ce Allahu akbar. To shi kuma sannan sai ya zauna ɗin, jilsatul istiraha kenan a wata ruwayar. An gane ba an gama raka'a ta ɗaya ba ne? In kuka lura nan ai raka'a ɗaya duk dai ake siffata mana ko? An gane ko? To yayin da ya ɗago ɗin, yayin da zai ɗago ɗin daga me? Daga sujjadarsa ta biyu, sai ce Allahu akbar. Shi ma ba sai ya zauna ba, zai ce Allahu akbar ɗin. An gane? Sai kuma ya zauna, shi ma zaman dirshan zai jilsatul istiraha din, sai duk gabansa sun samu nutsuwa, sannan sai ya miƙe. In ya miƙe ba zai ƙara cewa Allahu akbar ba. Baka ji an ce fa yukabbiru ba? An gane? Yayin da zai ɗago kansa daga sujjada, fa yukabbiru, sai ya ce Allahu akbar, sai ya zauna. Jilsatul istiraha kenan. Ina fata an gane. Allah ka datar da mu. Wa fihi, kun ji ko? Malam ya ce a cikin wannan karatu ko wujubin rafa'i min sujudi, ashe dagowa daga sujada ma wajibi ne. Wal qu'udu, sannan da zama, mumakkinan maq'ada, yana mai dasa duwawunsa, wa muqiman sulba, yana mai tsayi da duk gabansa. Shi kansa bayanka, an gane, in ka zauna ba kuma ya ka mai da shi ya miƙe sosai ba, ba kana zama ba, an gane da kyau, kace kuma za ka daga, sai bayanka ya zauna ya miƙe ya koma inda yake zaman dirshin tukun. Wa qawlu Allahu akbar, Yace da kuma faɗin Allahu akbar yayin da zaka dago daga sujjada ma, sujjada ta biyan shi ma menene? Shi ma wajibi ne. Summa qum ila rak'ati thaniya, sai annabi ya ce sannan sai ka miƙe, sai ka tashi zuwa raka'a ta biyu. Kun ji ko? Fa in fa'alta zalika, raka'a ɗaya su fatamar, sai ce to duk irin wannan zaka iya yi. Fa in fa'alta zalika, ai idan ka aikata ma zukira, abin da aka ambata ma, fin raka'atul ula, a raka'a ta farko, kulla baki ɗayansa, faqad tammat salatuka, sallaka ta cika. Yadda na koya ma a raka'an nan ta farko, sai ka lura, ku ringa lura a wajen ainihin me intiqali min rukuni ila rukuni, ciruwa daga wannan rukuni zuwa wannan rukuni. Idan kuka lura ko ina sai da annabi ya ce faɗi ma inna, faɗi ma inna, faɗi ma inna. Sai yasa zaka ga Imam Bukhari sai ya ce babu wujubu tumanina, Imam Nasa'i babu wujubu tsamanina. An gane kowanne, hatta shi kansa Imam Tirmidhi, ai mun kawo hadisin a can baya, babu wujubu tsamanina, ba shine dan kawo mana guntun hadisin ba, sai ya ce zan kawo ma shi full, zan kawo ma shi cikakke in na zo babu wasfu sifatin salatin nabi. Dan Allah ana ganewa, duk malamai suna kafa hujja da wannan hadisin akan dumanina a sallah wajiba ce, idan ka rasa ta baka da sallah. Sai annabi ya ce faqad tammat salatuka, ai sarat tamaman, sallaka ta cika, gaira naqisatin, sallaka ba tawayya bace, bi naqas ba'd wajibatiha, saboda ka tauye wasu daga cikin wajibai, li annaka addaitaha, domin ka bayar da sallah kama yan bagi, kama yadda ya kamata. Wa inin taqasta minhu shay'an, idan ka tauye wani abu daga cikin abin nan da na gaya maka ko, to ka tauye sallah. Annabi ya ce in taqasta min salatika, sallaka ta tawaya. Fi riwayatin, a wata riwaya lin Nasa'i, ta Imamun Nasa'i, an gane, sai ya ce fa in lam yaf'al hakaza, idan mai sallah bai aikata haka ba, lam tatimma salatu, sallarsa bata cika ba. Malamai suka ce ba shi da sallah, idan an ce sallah bata cika ba babu. Qala, ai qala Rifa'at bin Rafi'in, Rifa'at dan Rafi'in ya ce wa kana hadha ahwana, wannan sai ya zama shine mafi sauƙi alaihim, ai akan sahabbai, min al-awwal, ai min al-maqalati al-ula, daga magana ta farko. Wa hiya qawluhu, wace ce magana ta farko? Ita ce faɗin annabi da ya ce farji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Sai ta zamo annahu, wannan magana ita ce ta biyu ko, maninta qasa min zalika shay'an, wanda ya tauye wani abu daga cikin sallah, in ta qasa min salatihi, sallarsa wani abu ya tawaya, walam tazhabu kullaha, sallah gaba ɗaya bata ba, sai dai ba za a danke ka, sallar ka bata zama cikakkiya ba, kana sallah gurguwa, kana sallah ƙwarangwal kenan. Sai sabon annabi wannan magana ta ƙarshe ta fi musu sauƙi akan ta farko. Ai ma'ana kama a fadatuhul maqalatul ula, kamar yadda magana farko ta nuna mana da annabi ya ce lam tusalli, kaga ita wannan tana nuna mana lam tusalli salata asalan, la kullan wala ba'dan. Ita magana farko tana nuna kwata kwata baka da sallah asalan ma baka yi ba ne, amma ta biyu sai ta nuna kana da sallah, domin wani abin an dan karɓa kenan, wani abin ba a karɓa ba. Yasa sai sahabbai suka ji saukin magana ta biyu akan ta farko. Kuna gane karatun ya bayi? A hakika duk wanda ya bar wani rukuni daga cikin rukunai na sallah, ya zahabu alayhi kulluha, sallarsa gaba ɗaya ta tafi. Wala yu'taddu bima fa'alahu minha, ba za a irga abin da ya aikata ba na wani ɓangare. Saboda haka shi a fahimtar malam ya ce da fahimtar shauran malamai ya ce nan ba bambanci, domin me? Wala hahu, duk wanda ya lalata wani abu daga cikin abubuwan nan da in aka bi rayoyin nan da suka tattaro mana, to fala itida da bi salatihi, sallar sababu. An shi kaga da bukatuwar me? An gane a sa a fahimci hadisin musihu salatihi. An gane Ibn al-Arabi ya ce ainihin fiqhu 40 shi ya fitar a cikin hadisin, amma malam zai kawo mana fiqhun da ya gano wanda dai suka inganta suka tabbata idan mun zo gaba. Hadisin Abu Huraira kenan, a nan zai tattaro mana fiqhun. Malam ya ce akwai matsaloli akan wannan hadisi. Mas'ala ta farko dai, hadisin Rifa'atu ɗin nan bin Rafi'in ɗin nan, ya ce sahihun ne, yana da daraja ta ƙarshe, sahihi ne. Yace amma Imamu Tirmidhi sai ya hassana shi, sai ya bashi daraja ta biyu, ya ce ainihin mai darajar biyu ne, shine hasanun. Sai ya ce amma wal awwal aula, maganar da na faɗa ta farko nace sahihi ne, ita tafi maganar Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi shi sai ce eh hasanun, kamar yadda zaka ji nan gaba. Yace amma a haƙiƙa hadisin ba hasanun ba ne, yana da darajar sahihi, domin ayyuma 15 ne suka fitar da hadisin nan. Ina fata an gane. Yace fa'idodin wannan hadisi zan kawo masu sai idan Allah ya kai mu gobe, idan mun zo hadisin Abu Huraira. An gane, daman hadisai biyu ne, da hadisin Rifa'atu inda hadisin Musi'u Salatihi ne. To sai ya ce to bari sai ya gama da kawo mana ruwaya Abu Huraira, sai ya tattare mana, sai tattaro mana fiqhun hadisin, sai ya kawo mana.
Sai ya ce wa fil babi, Imamu Tirmidhi ya ce a wannan babi ana Abi Hurairah ta ko wa Ammar bin Yasir. An gane irin hadisin nan da masihu salatihi ko, to Abu Hurairah ya rawaito, wa Ammar bin Yasir da Ammar dan Yasir. Sai dai shi Ammar dan Yasir ma'anarsa ya rawaito, amma ba irin lafazin hadisin ba ne. Bari mu karanto hadisin Ammaru, ina fata an gane. Eh, dan haka hadisin musi'u salatihi irin wannan ruwaya, ya je ya sallah, je ka sake, mutum biyu ne suka rawaito a cikin sabon annabi, daga Rifa'atu sai Abu Huraira. Dan Allah ana ganewa. Amma shi Ammaru ya rawaito ma'anar hadisin a wajen dumanina. Bari mu ji hadisin. Wa amma hadisi Ammar bin Yasir, hadisin Ammar bin Yasir farawahu Abu Dauda. Abu Dauda ya rawaito shi fi sunanihi. Fa qala, ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id an Bakarin yani ibn Mudara an ibn Ajalana an Sa'id al-Maqburi an Umar bin al-Hakami an Abdullah bin Anamata al-Muzani an Ammar bin Yasir, daga Ammar dan Yasir kala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa innar rajula, haƙiƙa mutum, la yansarifu, yana gama sallah, wa ma kutiba lahu, ba rubuta mu komai a sallarsa ba, illa ushuru salatihi, sai 1 bisa 10 daga cikin sallarsa. Kaga ma'anar hadisin ne na me? Na dumanina. Amma ba irin yadda an gane wato Rifa'at ya rawaito hadisin ba ne, ba irin yadda an gane Abu Huraira ya rawaito hadisin ba ne. Me ma'anar hadisin? Yanzu mun gano ma'anar hadisin Rifa'atu ko hadisin musi'u salati. Me yake so ya nuna mana? Dumanina a sallah, dumanina a rukunan sallah. To hadisin Ammar ma haka yake koyawa, tunda annabi ya ce mutum yakan gama sallah amma ba a rubuta maka komai a sallarsa illa 1 bisa 10 na ladan sallar. 1 bisa 10 kai da ake so a samu 100, a samu 10 cikakke, ba shine tawayar ba. To saboda me ya barara? Wa ma me wa ma kutiba lahu illa ushuru salatihi tisu'aha, wani hera rubuta ma 1 bisa 9, sumuna wani hera rubuta ma 1 bisa 8, subuha wani sai dai a rubuta ma 1 bisa 7, sudusuha wani sai dai a rubuta ma 1 bisa 6, khumusuha ɗaya wani sai dai a rubuta ma 1 bisa 5, rubuha wani sai dai a rubuta ma 1 bisa 4, thuluthuha wani sai dai a rubuta ma 1 bisa 3, nisfuha wani sai dai a rubuta ma rabi. Wannan ma'anar hadisin me yake nuna mana? Lumani na ko a kaga ya nan nago mana ma'anar me hadisin dai Rifa'atu, hadisin dai Abu Huraira. Domin kamar yadda na gaya muku, mafi yawan malamai sun gano me ake so a koya mana hadisin musihu salatihi ne, malam lumani na ce. Dan shine abin da bawan Allah ne yake ta zuwa yi. Sai yasa ya ce fa ahaffa salatuhu, yayi sallah khafifiya ce. Me ya sallah khafifiya? Burarawa yake yi kamar yadda yara suke sallah, an gane ka bubuk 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 bubuk, ina ganin yayi sallah. To ashe hadisin Ammar ma yana nuna mana me? Yana nuna mana dumani na a ringa kulawa. Sai mutum ya sallah amma ya gama sallar ba abin da ya samu illa waɗannan abubuwan da aka je Roma, ko dai 1 bisa 10, ko 1 bisa 9, 1 bisa 8, 1 bisa 7, 1 bisa 8, 1 bisa 6, daidai. Wannan hadisi hasanun, yana daraja ta hasanun, ingantaccen hadisi ne. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisin Rifa'ata, kun ga hadisin nan na Rifa'ata bin Rafi'in hadisin hasanun, daman ba haka ya ce ba, ya ce Imam Tirmidhi ya bashi hukunci na darajar B, ya ce amma ina ya daga magana ta gaskiya, an gane da hadisin nan ba darajar ainihin hasanun ba ne, yana da daraja ta sahihi. Wa qad ruwiya, an rawaito an Rifa'ata, daga Rifa'ata hadal hadisi min ghairi wajhin. To kaga ai hanyoyi daban-daban su suka kara makarfi kenan. Idan shi kansa Imamu Tirmidhi gashi ya faɗa, ya ce ba ta hanya ɗaya aka rawaito hadisin Rifa'atu ba, waɗannan hanyoyin su suke ƙara man ƙarfi ya ɗaga. Sai yasa malamai da suka zo suka ce ai ya ɗaga, ba hasanun ba ne, daraja ce ta sahihi, kamar yadda Ibn Khuzaima ya ce sahihi ne, Ibn Hibbana ya ce sahihi ne, Al-Hakimu ya ce sahihi ne, Imamu Zahabi da ya zo ma ce ai daidai ne abin da Hakim ya faɗa, dan ya ƙara mi diddigi. Al-Hakim in ya rawaito hadisi sai an bi diddigin sa saboda yana da sakaci. To Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi ya mar wannan diddigin, in ya ga hadisi ya tabbata, in abin da Imam Al-Hakim ya faɗa ya ce sahihi ne, ya ce haka yake, shine ma'anar wa wafaqahu Az-Zahabi. Ya ce wal Albani, Albani ma da ya zo ya bi diddigi cewa wannan hadisin yana da darajar sahihi, ba darajar B ne da shi ba, darajar A ne.
Wa qad ruwiya, an rawaito wannan hadisi, malam ya ce min gairi wajahin, ay min durqin muta'addida, ta hanyoyi daban-daban, hanyoyi ne daban-daban waɗanda bai har a yimma wajen guda 15 ne suka rawaito wannan hadisin ta hanyoyi daban-daban. Kaku ai zai dagawa kenan daga darajar hasan ya koma darajar me, darajar sahihi. An gane? Wallahu a'lamu, Allah ne masani. Idan Allah kaddara mana gobe mu tashi hadisin Abu Hurairah da an gane, dama haka nace muku. Idan Allah kaddara mana gobe, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Wannan shine ƙarshen sharhi da muka yi akan hadisin, ainihin hadisin musi'u salatihi, ruwayar Rifa'atu bin Rafi'in. Yanzu za mu tashi ruwayar Abu Hurairah, ita tafi kowace inganci, dan Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito ruwayar Abu Hurairah. Sai gobe za mu ji ta. Ina jin ka.
Hadisin Ammar yana nuna cewa kamar sai mai ƙoƙarin gaske ne zai samu nisfi ba.
To he mai ƙoƙarin gaske ne, malam yake cewa hadisin Ammar bin Yasir yana nuna mana he mai ƙoƙarin gaske ne zai samu nisbi ma, ko kuma a'a, abin da dai muke so mu fahimta a hadisin ainihin Ammaru, ana so a ja hankalin mu, zaka iya samun cikakke din ba lalle a ce sai nisbi ba. Wannan hadisin yana nuna mana lalle a sallah in ba dumani na malam ba a samun sallah. An gane ko? Domin rashin cika wasu rukunai din. An gane, tunda ya ce fa inin taqasta ko min ha shay'an istaqasta min salatika, wato in ba ce sallah ta ruguje ba, kamar yadda shauran malaman suka ce kuma za a ce sallah ta ruguje, domin in abin da ka bari rukuni ne baka da sallah. Ina fata ana ganewa. Sai yasa wasu suke ganin yanzu misali sai mutum bai karanta Fatiha a sallah ba, sai a ce sallarsa ta tawaya, amma yana da sallah, kaga rukuni ne. Sai yasa har nan babban malami yake cewa wannan fa an gane, sai a ce bambanci ne suri. Kowane abu da aka ambata a cikin hadisin musi'u salatihi, wasu malaman sun ce duk rukuni ne, ko kuma ka ce duk wajibai ne. To shi kuma wajibi idan ka bashi baka da sallah, haka rukuni idan ka bashi baka da sallah. Yanzu ka bar Fatiha baka da sallah, idan ka bar sujada baka da sallah, idan ka bar dumani na sujada baka da sallah. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To kaga duk waɗannan abubuwan yasa ya ce ainihin farqun suri. Ina fata an gane, annabin maimai ya karewa wannan bawan Allah cewa duk abin da ka tauye a cikin sallar ka, sallah ta tawaya. An gane, baka da sallah kenan. An kiyaye da kyau ko? Saboda sai a kula. An gane, haka na hadisin Ammar ma shi wannan yana nuna mana lallai mutum kenan ya kula da dumanina, domin rashin dumanina zai iya gama sallar malam bai da dai ladan sallar sai ɗan kankani. Wanda ya samu nusufin ma kamar yadda ka faɗa shi ne da gaske, amma zai iya yiwa mutum ya samu cikakkiyar. Ba ana nufin lallai lallai a sallah mutum nisfi zai samu ba, lallai ana zabarar da mu ne, ana jan hankalin mu, lallai akwai wanda zai gama. Ina fata an gane, bai samu komai ba ma sai 1 bisa 10. To akwai wanda kuma ana ta tafiya ana tafiya zai iya samun rabi ma. Akwai wanda zai iya samun cikakkiya din idan ka tsaya ka yi ta nutsin. Allah ka ba mu ikon yin sallah a nutse, Allah ka ba mu ikon yin cikakkiyar sallah. Ina jin kamalan Musa.
Ga an farko wulaƙanta sallar nafila.
Akan ta farilla.
Ba a fati da.
Malam yana cewa an fi wulakantar da sallar nafila akan ta farilla, kuma duk ɗaya ne da sallar farilla da sallar nafila. Mutuka kana son ka samu ladan sai ka yi ta. Ita ma in ka toye wani abu daga ciki, shi bawan Allah nan ba sallar nafila ya ba, tunda ai an tabbatar tahiyatul masjid ce in ji wasu da ya shigo, tunda a wata ruwa ce yi fa sallar raka'ataini, tahiyatul masjid ce. Fa kana Rasulullahi yarmuquhu, annabi duk a cikin sahabbai malam hankalinsa yana kansa, yana nazari. In ya dawo me yake cewa? Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ina abin da Malam Musa yake jan hankalin mu, mun fi tsaya mu nutsu a sallar farilla, sallar nafila goye ga barara. To kaga kenan sallar nafila ka barara ta kuma baka da lada, baka da sallah, sai ta zama kamar da kai da wanda bai ba duk ɗaya ne. Saboda ka ringa kulawa da sallar farilla da sallar nafila, wajibi ne kowace a yi ta a nitsai a cika ta. Ina jin ka.
Wajen kabbarori matsala, to za ga musamman wani lokacin da mutane ake suke mamu ba a saka waɗannan abubuwan.
Ba a yin kabarbarin.
Kuma su mafi
Kaji ba, kaji ba, wanda kuma duk da wajibi ne.
Suna dogara da
Rukuna, wai suna dogara na liman, kai na liman ba baya ɗauke ma naka. An gane da kyau ko? Lallai kuwa, sai dai wasu watakila suna yi a ɓoye ne, in ka yi a ɓoye ba laifi ba ne. To a nan wajen watakila kai ne baka ji ba, ni kuma uzurin da zan yi wa mamu kenan. Wasu suna yi a ɓoye ne, kuma kai in ka yi a ɓoye ba laifi ba ne mamu. Shi liman ne aka ce wajibi ya rinka bayyanar da me kabarbarinsa, don tun da koyi ake da shi. Shine abin da Imam Bukhari ya yi babi, babu wujubu jahar, an gane ko, al-imami bit takbiri, babun wajibi ne liman ya rinka bayyanar da kabarbari, saboda me? Saboda mamu su rinka je. Amma kai mamu ba wajibi ne ka rinka yin kabarbari a bayyana ba.
Malam, amma zai zai haraka harshen.
Ina fata an gane, amma zai A zai motsa harshensa. In an ce fa a ɓoye, ba ana nufin.
Ka rinka yi a zuciya ba ne, lalle baki ya rinka motsawa, kamar yadda wasu suna da fahimtar in an ce karatu a ɓoye a kalli baki na yanzu. A to wannan bai ba. In mutumin da ya ce ya karatu kamar yadda haka nan, kaga yanzu a zuci nake. A lura sun ce suna ganin gemun annabi yana ɗagawa saboda cikakken gemu ne da shi. An gane yayin da yake mummutsa bakinsa a sallar azhar, haga an gano yanayin karatu ta wace hanya? Sun ce muna ganin gemun sai na Rasulullahi yana ɗagawa. Ashe kaga ana yin tahrikul lisani, an gane mammotsa harshe. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana ba za a ji ka ba, amma za a ga bakinka yana motsi. An gane? Saboda haka ya ku bayan Allah ku fahimta, lalle ma mu ma zai rinka kabarbarin nan dan duk wajibi ne. An gane ko? Eh, kamar yadda malam yake nusatar da mu, za ga wani baya yi kawai sun dogara ta liman zai rinka ya in liman ya ce Allahu akbar kuma ku ce Allahu akbar. Illa in kai a ɓoye ba laifi ba ne, in kai a bayyana ba laifi ba ne. Sai dai an gane da kyau ko liman ne zama wajibi akan sa shi sai ya bayyana, kai ba wajibi ne akan ka bayyana ba. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayen mu, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka saka mana damuna mai albarka, Allah ka saka mana damuna mai albarka. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana dhunubana wa zulmana wa hadalana wa jiddana wa amdana wa kullu dhalika indana. Allahumma inna na'udhu bika min al-faqri wal kufri wash shirki wan nifaqi was sum'ati war riya'i. Allahumma inna na'udhu bika min al-faqri wal kufri wash shirki wan nifaqi was sum'ati war riya'i. Allahumma inna na'udhu bika min al-faqri wal kufri wash shirki wan nifaqi was sum'ati war riya'i. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.